Sai wanda ake ciyarwa ɗin, wanda ake ciyar da shi. Mun ja ayoyi na Suratul Baqara da suka faɗi wannan, ko? To ya danganta da nau'in ciyarwan ne. Akwai ciyarwa na wajibi, akwai kuma ciyarwa wanda ba wajibi ba. Ciyarwa na wajiban, a waɗanda ake basu, duk da cewa sun shiga cikin wancan da muka ambata, akwai waɗanda kuma banda waɗansu daga cikinsu a ciki. Yanzu kamar ciyarwa na zakka, kun ga Allah ya faɗi mutane takwas ne kawai, ko? Su ne za a ba su zakka, ciyarwa ne. Innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil. Waɗannan ciyarwa na zakka su ake ba su da talakawa, lil fuqara wal masakin, da miskinai, wal amilina alaiha, da ma'aikata na ma'aikatan zakka. A daular musulunci ya dace a ce akwai ma'aikata, ministry na zakat affairs. To ma'aikatan zakkan, daga kuɗin zakka da aka tara za a ba su albashinsu. Za a ba su, za su ci zakka. Wal amilina alaiha, sai wanda ake ƙoƙarin janyo zukatansu zuwa ga musulunci, ko kuma ake son a tabbatar da su a musulunci. Imma kafirai da ake kiransu zuwa ga musulunci, ana son su shiga, kuma akwai suna da challenges, financial challenges, kuma akwai wanda suke son su ruɗe su da dukiya domin su bar musulunci, to sai a ba su zakka domin su samu independence, su yi choosing musuluncin ba dan abin da wani a gefe zai ba su ba. Hakanan wanda suka shiga musulunci sabbi suna buƙatan tallafi domin a tabbatar da su a musuluncin, za a ba su daga cikin dukiyan zakka. Wal mu'allafatu qulubuhum, sai mene? Wa fir riqab. Za a yi amfani da kuɗin zakka a ‘yanta musulmi da suka fada a cikin ƙangi na bauta. An yaƙi, aka kama musulmi, suka zama bayi a wajen waɗanda ba musulmi ba, to sai a je a fanshe su, a saye su da kuɗin zakka domin su samu ‘yancinsu. Wal gharimin, wanda ake bin su bashi ya musu kakatutu, ba hanyar biya, kullum ana gayyatan su charge office, police station, kullum suna guduwa, ba sa gida, tana yiwa kariyar arziki ya same su, ko gobara aka yi suka rasa abubuwan su, kuma ana bin su bashi. To wannan za a taimaka musu, mana za a biya musu bashin su da kuɗin zakka. Sai kuma jihadi fi sabilillah. Wal gharimina wa fi sabilillah shine jihadi da kuɗin zakka. Za a sayi makamai, za a biya kuɗin sojoji, duk wani abu dai da ya shafi jihadi fi sabilillah, za a saka kuɗin zakka domin aiwatar da shi. Sai ce mene? Wabni sabil, shine na takwas ɗin. To masu takawa suna bayar da kuɗinsu domin a raba a waɗannan waɗannan. Sai kuma waɗanda suka wajaba a ciyar da su banda waɗannan na zakka, ko? Ibn Juzai al-Kalbi a cikin Alqawanin al-Fiqhiyya, a littafin An-Nafaqat, ya faɗi cewa akwai dangogin mutane guda huɗu da ya wajaba mutum ya ciyar da su. Wannan ba na zakka ba, zakka ba ne, ba wajibi ne ka ciyar da su. Na farko su ne iyalai mata, da shi ne kusan ƙarshen maganar da muka yi jiya, ko? Mutum yana da iyali, dole ya ciyar da su, ko? Me zai ciyar da su? Wannan zancen fiƙihu ne, ko? Na biyu su ne ‘ya'ya, ‘ya'yan mutum.
Shi ma jiya mun yi bayani akan wannan ko? ‘Ya'ya maza da mata, ‘ya'yanka na cikinka dole ne ka ciyar da su. Ɗa namiji har ya balaga, ‘ya mace har kai mata aure. Sinfi na uku su ne bayi. Idan har mutum yana da bayi ko kuyangu suna ƙarƙashin ikonsa ne, sai yadda yi da su, to dole ne ya ciyar da su. Har ya kai malamai suna cewa idan har ya kasa ciyar da su, to za a ‘yantar masa da su dole. Za a ‘yantar da su dole. Sai sinfi na huɗu su ne iyaye. Iyaye a lokacin da sun gaza, wanda suke buƙatan ciyarwa saboda babu abun hannu a lokacin, yadda suka ya wajaba su ciyar da kai har ka balaga ko? Yanzu kuma da sun yi girma suna buƙata, ba wai sai sun ƙwarƙwabe ta yadda ba za su iya zuwa nema ba, a'a, ko akwai wahala wajen nema kuma ba su da shi, suna buƙata ne. To a lokacin ya wajaba a kan ɗa, a kan ‘ya'ya su ciyar da iyayensu. To abin da ayat take gaya mana kenan, cewa masu takawa suna yin wannan ciyarwa ɗin. Wannan sinfi na biyu kenan na ciyarwa na wajibi. Sannan akwai ciyarwa wanda yake mustahabbi, ba wajibi ba ko? To wannan yana da yawa. Su ne a wancan ayan, wa yas'alunaka madha yunfiqun, qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Waɗannan an faɗe su ne a ciyarwa wanda ba dole ne su zanto wajibi ba. Hakanan irin wannan da ake kwaɗaitar a yi a Ramadan, ka ciyar da mai azumi ko? Shi ma ciyarwa ne, amma ba na wajibi ba. Wannan rukuni na biyu kenan ko? Wa ake ciyar? Mun faɗi misalai ne kawai muke faɗa. Rukuni na uku, me za a ciyar? Me za a ciyar? Wannan shine muka ce Ƙur'ani ya yi magana akan dukiya ko? To muka ce za a ciyar da dukiya, ka yi amfani da dukiyanka don amfanar wani. Dukiyan nan yana iya zanto kuɗi ne, yana iya zanto tufafi ne, yana iya zanto abun hawa ne, yana iya zanto gida ne, yana iya zanto duk wani abu ne na dukiya. Yana iya zanto ilimi ne da Allah Madaukakin Sarki ya baka da zaka ciyar da shi, zaka bayar da shi. Shi yasa malamai suke cewa zakkan ilimi shine koyar da shi. Kana koyar da shi, yana ƙara haɓaka. Mutane da yawa suna ƙara fahimtarsa, kuma kai ma kana tunawa kanka, kuma kai ma kana ƙara zurfafa ma kanka. To ba nakan ake magana ba, wanda kake bayarwa ɗin, kaga za ka iya amfani da dukiya ka bayar. Hakanan za ka iya amfani da matsayinka. Shi ne misalin da na bayar jiya, wani yana buƙatan aiki, ka rubuta masa note, a taimaka ma wane, a ga stamp ɗinka, saboda matsayinka ka ba a je a bashi, shi ma infaq ne. So duk wani abu mai amfani da za ka iya yi amfani da shi ka taimaka ma wani, shi ne abin da ake nufi. Amma dole ya zanto a abu ne na alkhairi, saboda ana maganan masu takawa ne, su ko ba sa ciyarwa a fuskar sharri. In mutum ya ciyar a fuskar sharri, ya fita daga sahunsu, ya fita daga ajinsu. Wannan rukuni na gaba kenan, na uku ko? Mun ce mai ciyarwa, wanda ake ciyar da su, abin da ake bayar na ciyarwa ɗin ko? Sannan Yanayin ciyarwa ɗin, in ce Allah ya faɗi yanayi guda shida daban-daban wanda sun shafi lokuta, dare da rana, abin nan a bayyane kuma a ɓoye. Sannan sai wannan halin da ya faɗa mana a nan, a yanayi na yalwa da kuma yanayi na ƙunci, na yalwa da yanayi na ƙunci. Sai rukuni na ƙarshe shine nau'uka na ciyarwa ɗin, shine abin da na fara da shi, na wajibi da kuma wanda yake ba wajibi ba. Jiya mu yi magana akan yadda mutum zai ciyar a lokacin ƙunci. A lokacin ƙunci. Muka ce yaya mutum zai ciyar a lokacin ƙunci? Muka ce ɗauki kaɗan daga cikin abin da yake da shi ɗin ko? Ya bayar. Idan har ƙuncinsa ya kai yadda ba zai iya bayar ma wani ba, sai dai ya bayar ma waɗannan da suka wajaba. Guda hudun nan da muka ambata, ɗaya daga cikinsu wanda yake da su, ko ‘ya'ya, ko mata, ko mene, iyaye, ko kuma kuyango. Yanzu kusan wanda suke da kuyango a duniyan yau kuma na gaskiya ‘yan kaɗan ne kawai ko? Yawwa. Saboda haka ba a cika magana a kansu ba. Amma waɗannan guda ukun yawanci za ka ga ana da su ko? Yawanci wanda suka yi aure za ka ga Allah yana azarta su da ‘ya'ya. Saboda haka akwai ciyar da ‘ya'ya da mata a kansu. Duk yanayi na kunci za a iya a samu wani abu a ciyar da iyali ko? To in har ka ciyar da iyalinka, ka iya ciyar da iyalinka, to ka shiga cikin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad darra. A halin da babu sai abin da ba a rasa ba, irin wannan da ake cewa sai an fita ake samu na ranan ko? To in har za ka fita ka samu ka iya nemo na ranan ma, in ka bayar, to kai ma ka shiga cikin waɗannan. Kun gane? Ina kuma gwagware? Su ma yana samun masu tsoron Allah a cikinsu. To su ma su kwantar da hankalinsu, kar su ce to su kuma fa ba su da abin da za su ciyar, ba su da matan ballantana su ciyar da su, ko ba su da 'ya'yan ballantana su ciyar da su, kuma sun balaga, ciyar da su bai wajaba akan iyayensu ba. To su ta yaya za su wato ainihin samu daman ciyarwa, kuma ba su da wani abu sai ɗan kaɗan? To abin da iyaye suka baka ko ‘yan uwa suka baka, idan ka ciyar da kanka ta yadda za ka samu ƙarfi na bautan Allah Maɗaukakin Sarki, to ciyar da kanka a lokacin da ba ka iya wani abu ba sai ciyar da kanka kai kaɗai, yana cikin al'infaƙu fi darra. Saboda ka kai ma ka shiga wannan. Kun gane? Shi yasa na ce muku jiya, kar ka tsorata kaga cewa ba za ka iya haura zuwa higher rank na masu tsoron Allah ba. Za ka iya shiga gwargwadon yanayinka. Allah Maɗaukakin Sarki ya yaba ma. Ok, bari mu kawo hadisi a nan. Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa babu wani ciyarwa da za ka yi face sai Allah ya baka lada a kai. Babu kowane iri. So a Sheikh Ibn Uthaymeen yake cewa ya shiga har ciyar da kanka ma da za ka yi. Har ciyar da kanka da za ka yi ya shiga cikin wannan zance na Annabi, ko umum ɗin wannan zance na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan ƙarashin hadisin ya ce har abin da za ka sanya a bakin matanka. Wa'alam annaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa ujirta alaiha hatta ma taj'aluhu fi fi imra'atik. Wannan wajibi na iyali kenan. To banda shi, duk abin da zaka ciyar makanka kawai Sharaɗin daman ya zanto na alkhairi ne, na halal ko? Da mun ce dama almuttaqun abinda suke ciyarwa a kai kenan. To Allah madaukakin sarki ya yaba wa masu ciyarwa fi sarra'i wad darra. Akwai wani yanayi da malamai suka sake bayanin sa dangane da as-sarra'i wad darra. Jiya na faɗa muku aujuh ɗin, amma akwai guda ɗaya da za mu rufe da shi kafin mu shiga siffa ta biyu. Wannan guda ɗayan shine a yanayi na yarda da wanda kake bashi da kuma yanayi na rashin yarda da wanda kake bashi. Mana su masu takawa ko suna kuna shiri, kuna farin ciki, ba ku da matsala, za su baka. Wannan yana shiga cikin al-yunfiquna fi sarra, a halin farin ciki. Sannan in ma kuna faɗa, ba kwa shiri, ka yi musu laifi, duk da haka laifin da kai musu bai hana su baka. Wadda su bayarwan ya zanto musu ɗabi'a. So ko ba kwa shiri, ko ka yi musu laifi, in daman suna baka ba za su daina ba. In daman ba sa baka suka ga buƙatar su baka, za su baka. Wannan siffa ta masu takawa kenan. Wannan misalinsa na biyu ɗin shine abinda Allah madaukakin sarki ya jawo hankalin Sayyidina Abubakar akai lokacin da Mistah ibn Uthatha ya shiga cikin masu yaɗa ƙaryar da munafukai suka ƙirƙira suka jingina wa Sayyida Aisha radiyallahu anha. Sai Sayyidina Abubakar ya ce, a hadda Mistah yana yaɗa wannan labarin, to daga yau duk alherin da muke masa mun dakatar. A gidansa yake cin abinci, shi yake masa galibin abubuwa, tufafi ne, kulawa da waye, duk shi yake masa, shi ya ɗauki nauyinsa na komai da komai. Amma da ya yi masa ba daidai ba, sai ya tsayar da shi, ya kuma rantse akan cewa ba zai sake bashi ba. Sai Allah ya saukar da aya yana tunatar da Sayyidina Abubakar cewa matsayinsa ya fi ƙarfin wannan, shi fa yana cikin masu takawa, to ba sa daina ciyarwa don an saba musu. Wala ya'tali ulul fadl minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Kada ma'abota falala da yalwa, Allah ya yi wa annabi, ya yi wa Sayyidina Abubakar shaida, ya yabe shi da cewa yana daga cikin masu falala kuma masu yalwa arziki na duniya. Falala, kyakkyawan ɗabi'a, girma a addini, sa'a, yalwa, wato arziki a duniya. Kada mutanen da suke da waɗannan irin daraja su rantse, wala ya'tali ulul fadl minkum masa'a an yu'tu ulil qurba wal masakin, cewa ba za su sake bayar ba, bayarwa shine infaq ko, ba za su sake ciyar da ƴan uwansu na jini ba, domin ɗan abin nan ɗinsa ne, abin nan ammarsa, sau da haka ɗan uwansa ne. Wala ya ulul qurba wal masakin, kuma miskini ne, mabukaci ne. Wal muhajirin, kuma misalin nan muhajiri ne, hijira ya daga Makka zuwa Madina. Kun ga laifin da yayi bai rushe masa waɗannan ayyukan ba. Ha? An yutu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah. Allah ya ce kada su rantse ba za su taimaka ma waɗannan ba, kuma wal ya'fu, su yi haƙuri, su yafe. Za mu zo mu ji siffan yafiya Wal yasfahu, su kawar da kai, su manta. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Shin baka son Allah ya gafarta muku ne? Me amsar? Muna so ko? To in kana son Allah ya gafarta maka, kai ma ka yafe, ka kawar da kai, kada ka biye wanda ya maka ba daidai ba. A'a, ka ɗauke ido, ai ka fi ƙarfin wato wannan yanayi na ka dawo ƙasa ka shiga sahunsa. A'a, kana mu'amalantar mutane ne da kai naka ɗabi'ar, ba tasu ɗabi'ar wacce bata kai naka kyau ba. Wallahu ghafurur rahim. Allah madaukakin sarki mai gafara ne. Wannan fa kun ga a abin da kai ka ɗora ma kanka kenan zaka ciyar. Wani ya saba maka, ka janye. Allah ya ce bai dace ba da ulul fadli wasa. Ina kuma ga wanda haƙƙinsa ne a kanka, sai ya maka ba daidai ba, sai ka ce za mu ga inda zai samu haƙƙinsa, sai ka danne masa haƙƙinsa, ka ƙi biyansa. Kamar yadda ake samu a wurare ma'aikatan gwamnati, wani abu da ba na aiki ba ya haɗa ka da wani oga ko wani shugaba, sai take maka na haƙƙinka saboda me? Kun ɗan samu matsala da shi. Ba matsalar aiki ba, ba hukuma ne akan aikin ba, a tsakaninka ne da shi. To mai tsoron Allah bai yin wannan. Shi yana shiga cikin yunfiquna fi dharra'i din, har a lokacin kunci da gaba, a lokacin rashin jituwa ma za su bayar da nasu ba tare da an tambaye su ba, ko kuma mai buƙata ya tambaye su. Ballantana kuma in haƙƙin mutumin ne a kansu, ba za su danne ba, duk za su bashi. Wannan duka yana daga cikin itlaqi da Allah ya ce fi sarra'i wa dharra. Shi yasa malamai da dama suna cewa ma'anansa fi kulli hal, a kowane irin yanayi naka da shi mai wanda kake bashi, yanayi na tsanani, yanayi na sauƙi, yanayi na yalwa, yanayi na kunci, yanayi na kana da iko, yanayi na rashin iko, yanayi na ƙarfi, yanayi na rauni. Wannan yana ƙara tabbatar da abin da muka ambata cewa abin ya zanto musu sajiya, ya zanto musu hijira, ya zanto musu ɗabi'ar da ba sa iya rabuwa da ita a kowane irin yanayi. Wanda ya kai wannan matsayin, to wannan malamai suna cewa hali ne na ahlul yaqin. Hali ne nawa ne? Ahlul yaqin, ma abota yaqini, wadda ba kowa yake iya kaiwa wannan yanayin ba gaba ɗaya. Amma ku sani, duk lokacin da mutum ya fi bayarwa a lokacin da yake da yalwa, kullama kana al-insanu fi sarra'i ila Allah aqrab, kana Allah ilayhi fi dharra'i aqrab. Duk lokacin da ka kasance a yanayinka na yalwa, kana neman yardan Allah ta hanyar bayarwa, kai to lokacin da kuma ka shiga kunci, to lokacin shi kuma Allah zai fi janyo ka kusa da shi. Hakanan wa aqrabu nasi ila Allah الثابت في سره وعلانيته وسرائه وضرائه. To ciyar wanda da yafi kowanne lada shine ɗayan biyu, na wanda yafi kusa da kai, na wanda yafi kusanci da kai, sai kuma wanda yafi tsananin buƙata. Na farko, wanda yafi kusanci da kai. Waye a duk duniya yafi kusanci da kai da ya cancanta a ciyar da shi? Na wane? Iyalinka. Haka ne? Duk kun yarda? So ni ban yarda ba.
Yaro.
Na?
Yaron mutum.
Yaron mutum?
Shi wannan ya ce yaro. Ko wanda ya yarda da iyali ba kuma nufin mata ba ne? Shi ya ce yaro. Akwai mai mara masa baya akan wannan? Babu. Kaga kai kadai ne kawai a wannan. To kai ma ban yarda da naka ba. To bari in gaya muku daga hadisi sai ku faɗa. Wani ya zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, ina da dinari, ya zan yi da shi? Sai ce masa mai, ba ku san hadisin ba? Ya ce ka yi amfani da shi, ka ciyar da kanka, ka ciyar da kanka. Ya ce ina da wani, ya ce ciyar da iyalinka. Ya ce ina da wani, ha? Ya ce ciyar da iyayenka. Ina da wani, ya ce kai ka fi sani. Waye ya fi cancanta mutum ya ciyar da shi?
Karan kanshi.
Yawwa, to yanzu kun gane fiƙin. Na farko shine kanka. Ha? In kana da wani abu, ka fara da kanka. Saboda in kai ka zauna ba yunwa, yaya kenan? Ka zo ka zauna cikin yunwa. Ha? A'a, ka fara da kanka. Abinda ba a so din shine kada ya zanto kanka din kawai ka sani. Amma farkon farawa kan da kanka za ka fara. Wannan shine abu na farko. To kai wa kanka gata ta hanyar ka ci abinci na halal, wanda za ka samu ƙarfi na bautan Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shine na farko. Ka sa tufafi na halal da zai rufe maka al'aurarka, ka iya yin ibada, Allah ya karɓi ibada. Wannan shi ya fi. Ka neman makanka matsugunni, gida ko wanda za ka zauna ka kare kanka daga walakanci da ƙasƙancin gidan haya. Shi ya fi. Kun gane ko? Yana daga cikin abun ban mamaki za ga mutum yana da dukiya, yana da wane ne, amma yana zama a gidan haya. In ya zai gina gida, zai sa wasu ‘'yan uwansa su zauna, amma shi yana gidan haya. Kun san dalilin? Bai so a gane shi mai kuɗi ne. Ok, waɗansu suna ganin gidan hayan akwai security, masu zama a gidan hayan gwamnati ko su wannan babu walakanci, babu menene da sauransu ko. To amma dai ka zanto kayi naka shi ne yafi. Duk da cewa waɗannan suna da gidan, amma su ba su suke zama a kai ba. A kowane lokaci in sun ga dama suna iya fitar da wanda suke ciki ko su zauna. Amma mutumin da yana da hali amma ba shi da gidansa na kansa, sai dai gidan haya, wannan bai infaki yadda ya dace ba. Ka fara da kanka, sannan to wannan ya fi lada kai wa kanka. Sannan bayan kanka shine wanda ya fi kusa da kai, shine maganar da kuka yi ko, su ne iyalanka. Ai babu wanda ya fi kusa da kai a duniya kamar iyalinka, matarka. Ko? Sai dai in baka da mata, to mahaifiyarka, ko ba haka ba? To iyayenka, ‘ya'yanka, iyayenka, sai al'akrab fal aqrab, wanda ya fi kusa, wanda ya fi kusa. Daga iyalanka, ‘ya'yanka, matanka da ‘ya'yanka, sai mahaifiyarka, sai mahaifinka, sai wanda ya fi kusa da su, haka haka haka. To haka darajar wato ainihin ciyarwa ɗin ma yake a ciki. To akwai arriya'ul khafi da yake shiga cikin al'infaq, wanda ya dace masu takawa ko mummunai su shiga taitayin su kar su faɗa ciki. Shine wancan maganar da muka yi na ƙarshe. Ka zanto kana bayarwa domin kana shiri da mutanen ne, amma wanda kuke da ɗan matsala da su, ko kana ganin ba sa girmama ka ko ba sa gashe ka, su ya zanto ba ka ba su. Shaidan yana iya shigo maka ta wannan, sai zanto kana ba waɗannan ne don gaishe ka da suke yi, ha? Kana ba su ne saboda Kirki da suke maka. Amma waɗannan baka ba su saboda ba sa gaishe ka, ba sa maka kirki. Sai zanto kana yi ne dan su, ba dan Allah madaukakin sarki ba. Asali dan Allah kake yi, amma in ka ci gaba da haka kana iya kauce daga hanya, ya zanto don wannan kake. To mummunai ba sa yin haka. Fi sarra'i wad darra, da wanda suke gashe su, da wanda in sun gansu ma suna juya baya, in sun bayar suna haɗa har da su su ba su. To kun ji fa manzila ta al-infaqu fi sarra'i wad darra. Wannan ita ce siffa ta farko ta mummunai wadda Allah ya ce ya yi tanadin aljanna ne domin su. Siffa ta biyu, Allah madaukakin sarki ya ce wal kazimin al ghaiz, kuma masu haɗiye fushi. Al ghaiz, a ibn menene mai mufradatul Qur'an, Ar-Raghib Al-Asfahani, yana cewa al-ghaiz shine ashaddul ghadab, ashaddu al-ghadab, fushi wanda ya kai makura, wanda ya kai makura. Abin da aka yi maka yasa ka cika da fushi ta yadda zuciyarka tana tafarfasa, ka kusa ka yi boosting, ka kusa ka wato ainihin fashe. Fushin da ya kai saura kiris ka fashe, shi ake kiransa alghayz, wanda ya kai makura, ka cika, ka cika, ka cika, shi ake kiransa alghayz. Wannan shine irin fushin da muka gani a baya da Allah madaukakin sarki ce kafirai suke yi wa musulmi. Ha antum ha'ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw 'addu 'alaykum al anamila min al ghayz. Allah ya ce qul mutu bi ghayzikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. Yace ga kunan kuna nuna masa ƙauna, munafikai ne, kafirai ne, saboda zuciyarku ita ba ta harboring hatred da ƙiya daga abin nan. Kuna zama da su, kuna mu'amala yau da kullum irin na masoya, tuhibbunahum, amma su fa ba sa son ku. Wannan Allah ne fa yake faɗa wannan, su ba sa son ku. Wa tu'minuna bil kitabi kullihi, alhali ku kun yi imani da littattafai gaba ɗaya. Mu akwai wani littafin da Allah ya saukar musulmi bai imani da shi ba? Babu. Wa idza laqukum qalu amanna, munafikan cikin su in sun ganku za su ce mun yi imani, in ku haɗu sai su ma mu'minai ne. Wa idza khalau, in suka keɓanta kuma, in suka je meetings ɗinsu na ƙungiyar munafikai, ha? Suka kaɗaita su ya su zalla a inda suka saba haɗuwa, suka saba taruwa, addu alaikum al'anamila min al-ghayz, sai kaga suna ciza yatsa a kanku. Sun cika da fushi, kamar za su ga yatsa yatsansu. Addu alaikum al'anamila min al-ghayz, saboda tsananin fushi. In za a ciza yatsa, ina ake ciza? Nan ne ko kuma duka nan? Mutum zai yi haka yake yi, ko kuma haka yake yi? Eh, ana gatsan nan ne haka, ko kuma ana gatsan gaba ɗaya ne? Gaba ɗaya ne haka ke? To Allah madaukin sarki dan ya nuna abin ya kai makura ne, sai ce gaba ɗaya. Nan shine ummula, gaban guda ɗaya haka nan, nan ma ummula, nan ma Unmula. To Allah ya ce addu alaikum al'anamil. Ha? To in kai ɗaya kake yi, ha? To su haka suke yi, ha? Gaba ɗaya suke ciza yatsa, ha? Suna yi, suna cike da batsewa da fushi. To fushin da ya kai ya cike ka, yana yi kamar za ka yi burst, shi ake kiransa al-ghayz, sawa'un da murya ko babu murya. Ha? Waɗansu malaman harshen Larabci suna cewa in ya kai da aka fitar da murya ba ghaiz ba ne. A ghaiz, Ar-Raghib al-Asfahani yake cewa yana iya kaiwa kana yi murya ma yana fita, ka yi fushi ko har kana wannan kamar za ka fashe, amma dai kana ƙoƙarin dannewa. Wannan fushin da ya kai nan shi ake kiransa al-ghaiz. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana dangane da 'yan wuta, idan wuta ta ga 'ya'yanta haka take cike da fushi, tana wannan girgiza ɗin, takadu tamayyazu min al-ghayz, takadu tamayyazu min al-ghayz, idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa zafir. In aka jefa su a ciki za su ji tana irin wannan kuka, mai murya da mara murya, tana kuka tana gurnani. Allah ya ce takadu tamayyaz, kamar za ta rarrabu da junanta, kamar za ta wargaje, kamar za ta yi bursting ɗin kenan. Saboda me? Min al-ghayz, saboda ta kai makwarar fushi. Allah madaukakin sarki yadda yake nuna makafarai fushinsa kenan, ya saka su a gidan da yake azabta wanda ya fushi da su, sai zanto ita ma wutar tana karɓan su ne cikin fushi, fushin da ya kai makura. Shine takadu tamayyazu min al-ghayz kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. To wannan shi ake kira al-ghayz. Kazmul ghayz shine da Hausa ana cewa haɗe shi. Asalinsa daga kazmul ina'i ne. In aka cika ruwa a abin, a container ko, to ɗaure shi ta yadda in ma an juya ba zai zuba ba, ha? Shine kazm ɗin. Yadda za a hana shi fita shine kazm ɗin. To alkazimin al-ghayz su ne waɗanda suke danna fushinsu, su hana shi ya fita, su hana shi ya fita ta yadda imma kwata-kwata wanda ya sa su fushin ba ma zai gane sun yi fushi ba, ko kuma ma ko da zai gane a fuskansu. Akwai wanda in ka fusata masa rai za ka gani a fuskarsa, ko da bai ce maka ka ɓata min rai ba, ko bai ce ban ji daɗin wannan maganan ba. To Allah cewa ya yi masu danne, haɗiye, shanye, duk da Hausa muna faɗa wannan ko? Ka haɗe fushinka, ka shanye fushinka, ka danna fushinka. Masu wannan ɗin su ne Allah yake yaba musu, su ne wanda suka siffantu da siffa ta masu tsoron Allah madaukakin sarki. Kenan ba ana maganan ordinary fushi ba ne, ba ana maganan fushi na yau da kullum ba ne. Irin fushin nan da aka saba a kular da kai na ɗan wani abu a gida, ko yaro ya maka wani abu ka ce kai, a maimakon ka ce kai ɗin, ka kalle shi kawai kai shiru, wannan ai baka cika da fushi ba. Ba irin wannan fushin ba ke. Ko a irin fushin da kake yi sakamakon an saba maka, normal sabawa a gida wanda ba a rasa shi. Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa la yafraku mu'minun mu'mina In sakhita minha khuluqan radiya minha akhar. Kada musulmi ya yi fushi da, kada miji ya yi fushi da matansa. Mummuni kada ya fushi da matansa mummuna a dalilin ɓata masa rai. In wani halinta ya ɓata masa rai, akwai wani wanda zai faranta mata, zai faranta masa rai. So ba ana nufin ƙaramin fushi ba ne. Kun ji irin wannan fushin ake nufi. Kuma Allah bai ce ba sa fushi ba. Saboda masu takawa ba ba sa fushi ba ne. Ha? Ai mutane ne, suna da ɗabi'u irin na mutane. Duk wanda kaga aka yabe shi, sai aka ce ba shi da wata ɗabi'a wadda ɗabi'a ce intrinsic ɗabi'a, ɗabi'a ce ta asali ta mutum. In aka yabe wani aka ce shi ba wannan ba ne, to ba yabo ba ne, suka ne. Ba yabo ba ne, suka ne. Kamar mutanen da za su ce Annabi alaihi salatu wassalam ba mutum ba ne, wanda suna son su ɗaukaka masa darajarsa ko? To in ba mutum ba menene? Ba sa iya bayar da amsa. Idan suka ce mala'ika ne, sun kafarta. Idan suka ce aljannu ne, sun kafarta. In suka ce dabba ne, sun kafarta. In suka ce Allah ne, sun kafarta. To menene shi? Za ga sun yi shiru ko? A, amma suna da dabara. Sai shi, a shi hasken Allah ne. Waɗannan ‘yan wato ainihin waɗanda ba su yi zurfi a aƙidar wahdatul wujud ba ne. Wanda suka yi zurfin, in sun ce maka haka, shi ma abin da suke nufi kenan, suna nufin shi ne Allah. Ko ba shi kaɗai ba, har kai ma kai ne Allah, har kowa ma shi ne Allah. To dan Allah, waɗannan mutane ne su? Wannan mahaukata ne. Duk wanda ya ce annabi ba mutum ba ne, bayan Allah ya yi ta cewa annabi ya gaya mutane cewa shi mutum ne, shi mutum ne, amma a cikin mutanen shi ne na ƙoli, shi ne wanda ya fi kowa daraja, ya fi kowa ɗaukaka, ya fi kowa kusantuwa, kusanci zuwa ga Allah maɗauki sarki. Shi ne Allah ya fi so, Allah ya fi ƙauna, ba a yi ba, ba za a yi ba kamar sa cikin mutane. Wanda haka ba girmama shi ba ne ka ce wai shi ba mutum ba ne. Kuskure ne. In kuma da wancan manufar ne naka ce shi ma shi Allah ne, to kaga wannan ilhadi ne, kore samuwar Allah ne. Saboda Allah daban, mutane daban, halittarsa daban. To saboda haka Allah bai bi masu tsoronsa da cewa ba sa fushi ba. Domin fushi ɗabi'a ne daga cikin ɗabi'u na ɗan adam. Malamai suna cewa Allah ya saka ɗan adam ƙarfi iri-iri. Akwai alquwal ghadabiyya. Daga cikin ƙarfin akwai ƙarfi na fushi. Na daga cikin abin da yake ba mutum ƙarfi ko ɗabi'u masu ƙarfi a jikin mutum shine ɗabi'a ta fushi. Kuma kowane mutum yana da wannan, sai dai na wani ya fi wani. Ko? Akwai waɗanda ba wahala za ka fusatar da su. Akwai wanda za ka yi masa abu ɗaya biyu zai haƙura, ɗaya biyu kafin na uku ya yi fushi ko? Akwai waɗanda ma za ka yi ta bin su har ka ɗauka kamar ba sa fushi. Saboda tsabagen haƙuri da yafewa, mutane ba sa gane fushinsu ko? Akwai kuma waɗanda da su su ne su ɗabi'arsu haka ne, da wahala su yi fushi. Za a yi musu duk ƙasƙanci, amma za a ga ba su damu ba. Fushin zuciyar nasu ya yi ƙasa sosai, sanyin zuciyar ya yi yawa. To akwai mutane irin waɗannan. To malamai suna cewa kowa daga cikin waɗannan, gwargwadon ƙarfin fushinsa, gwargwadon ladan da zai samu wajen mai Wajen danne fushin, wanda mai fushi ne na gaske sosai, duk lokacin da ya zanto yana haɗe fushinsa, ladansa ya fi na wanda sai an ƙwarjine shi, an dake shi, an yi wannan kafin ya yi fushi. Shi kuma irin wannan ladansa in ya kame ya fi na wanda sai an kai shi makura kafin a ga fushinsa, kafin ya yi fushi, kuma in ya yi ɗin ya danne. To a nan ba ana yaba ma siffan fushin ne a matsayinsa na ɗabi'a na ɗan adam ba, a'a, ana yaba ma ƙarfin ɗan adam ne wajen danne wannan ɗabi'a tasa mai ƙarfi. Ɗabi'ar ɗan adam na fushi ƙarfinta ya kai ta yadda in mutum ya yi fushi yana iya faɗin abin da in ya sauka zai yi nadama, ko ba haka ba? Yana iya faɗin abin da in ya sauka an ce ya faɗa zai ce sam sam shi ba shi ya faɗa ba. Ai ka faɗi kaza, ya ce ni ba ni ba ne, alhali ya faɗa a yanayi na mene? Na fushi. Kai, fushi yana iya sa mutum ya lalata dukiyansa ma. Fushi yana iya sa mutum ya saki matansa. Fushi yana iya sa mace ta ce mijinta ba ta taɓa ganin wani alheri tare da shi ba, ko sun shekara 40, ta ce me ka taɓa yi min, me ka taɓa yi min na alheri? Ba zama haƙuri nake ba a gidan nan. Saboda kawai kai fushi yana iya kai mutum ga kafirci. Ana cewa don Allah kai haƙuri kai kaza, ya faɗi wata magana ta kafirci. Saboda haka siffa ce mai ƙarfi sosai. To duk abin da zai saka ka iya danne wannan, shi ma ɗabi'a ce mai ƙarfi. To wannan shi ne ɗabi'ar da Allah yake yaban mummunai da shi, yake yaban masu takawa da shi, cewa shi ne ita ce siffarsu. Fushin da ya kai zai iya sa ka yi maganar da irin waɗannan da na ambata. Shi yasa ma waɗansu malamai irin su Hanabila, irin su Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, sun tafi wajen fassara hadisi la talaqa fi ighlaq, babu saki in an yi shi cikin ighlaq. Ighlaq shine wannan alghaiz din, adadin fushi ta yadda hankalinka ya kulle, baka san me kake faɗa ba. In mutum a irin wannan yanayin ya ce ya saki matarsa, to bata saku ba. Wannan shi ne abin da Sheikh Ibn Uthaymeen shi ma ya rinjayar da shi. In mutum ya yi fushi ne irin fushin nan da ya kai fitan hayyaci, sannan sai ya zagi matansa, ya saki matansa, to sakin bai saku ba. Kun gane? Na ce fa irin wannan fushin fa, daman ai ba a saki ana zaman lafiya. Ko jama'a, dama ai sai an yi fushi ake saki ko? To amma fushin da mutum yana cikin hayyacinsa, ya ga kai ba za mu iya ci gaba da zama ba, saboda ba so ɗaya ba so biyu, mu yi kaza mu yi kaza, mu haƙura kawai. A'a, ba irin wannan ba, ana nufin wanda ya kai wannan makura. To ba saki kaɗai ba, malamai da dama suna ganin duk tasarrufin da mutum ya yi ya kai fushin da ya wuce gona da iri, to duk abin da ya a yanayin wannan fushin ba zai ɗau hukunci ba. In ya ce ya sayar da motarsa, ko ya sayar da gidansa, ko ya sayar da kwamfutarsa, a irin wannan yanayin na fushi na fitar hankali, to cinikin nan bai kullu ba, bai kullu ba. Wannan rahama ce ta Allah madaukakin sarki da kuma lura da yanayin mutane. Shi yasa ake cewa shari'a tana muwafiqa li fitratil insan, ta dace da ɗabi'u irin na mutum. Wannan kuma shi yasa ba aka ce alƙali idan ya yi fushi kada ya mai, kada ya zo kotu. Shi ne kada ya hukunci ai ko? In ya cika da fushi to kada ya zo ya hukunci, saboda mai zai yi barna a hukunci. So in ana kotu ana zama, wani ya yi wani abun da ya jawo contempt na court, alƙali ya fushi, To kada ya yanke hukuncin, ya ɗaga ƙaran zuwa wani lokaci. To har yanzu dai duk ina muku wannan bayanin ku gane yadda Allah maɗaukin sarki ke nufi. Wal kazimin al ghaiz yana nufin masu haɗe a fushi wanda ya kai makura. Menene haɗewan? Shine ba za su kama wanda ya yi musu laifin da laifin da ya yi musu ba, ba za su bayyana fushin ba, a'a, fushin ba zai musu tasiri ba, ba zai sa su yi ko su bari ba, ba zai sa su yi wani abun da daman ordinarily za su abin nan ba za su yi ba, ba kuma zai sa su bar abin da ordinarily daman za su yi ba. Shi ne ma'anar wannan ɗin. Wannan yana shiga abin da na gaya muku ɗazu dangane da ciyarwa, ko wanda kuke ba ku jituwa da shi, ka ƙi bashi saboda ya fusata ka. Idan har za ka ƙi ba wani abu, wani mutum wani abu domin ya fusata ka, to baka shiga cikin alkazimin al-ghayz ba, wato wanda ake maganar su anan, saboda Allah madaukakin sarki yayi amfani da siga ta ismu alfa'il anan. Ha? To shi kuma al-ism, ha, wannan siga yadullu ala thabat wal istiqrar. Wannan siffan, a'a, ta tabbata gaba ɗayanta a cikinsu. Yasa ya ce masu ita, masu haɗe fushinsu, suna haɗe gaba ɗaya, ba ta tasiri wajen mu'amalantansu ga wanda ya yi musu ya wato ainihin fusata su.
Lokaci.
Su ne walkazimin al-ghaiz. Malamai suna cewa walkazimin al-ghaiz iri biyu ne. Akwai waɗanda za su iya ramawa, an fusata su, an musu wani abu da ya fusata su, su ma za su iya rama irin abin da aka yi musu ko ma sama da haka, amma za su danne, ba za su yi ba. Wannan sun fi lada, su ake maganan su a nan, wanda suna da ikon su rama. Akwai waɗanda ba su da ikon su rama ko kwata-kwata, ko kuma ba za su iya rama irin abin da aka yi musu ba, sai su haɗe saboda ba za su iya rama ba, ko ba za su iya rama irin abin da aka yi musu ba. Akwai wani abu da kowa zai iya, shi ne in mutum ya cuce ka, za ka iya zage shi. Haka ne ko haka ba? Za ka iya gaya masa bakar magana ko ba idan shi ba. Za ka iya zuwa gefe ka yi maganganunka, ka yi zage-zage, ko ka je ka ɓata shi a wajen waɗansu. Idan ka yi wannan, kaga kana da ikon rama, kana da ikon rama ta irin wannan hanya, ko ba rama irin abin da ya maka ba. To shi ma in ka kame ba ka yi zage-zagen ba, kana da kaso a cikin alkazimina alghaiz. To Annabi alayhi salatu wassalam ya yaba ma masu kazmul ghaiz a hadisai da dama, za mu ji su a karatunmu na gobe, kuma ya faɗa mana yadda ma za ka yi abubuwan da za ka yi su taimaka maka ka shanye fushi ta yadda ba zai ci gaba ya kai ya yi maka tasiri, ka yi abubuwa marasa kyau da fushi yakan sa ɗan adam ya yi ba. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu cikin masu haɗe fushinsu, ya kuma ba mu lada na kamewa daga bayyana tasirin fushi idan an munana mana. Innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa alihi wa sallam. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.